من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan shiri na Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi. Kamar kullum, yau ma mun zagaya, mun zagayo, mun zaɓo muku zaɓaɓɓu daga cikin baitukan malamai, waɗanda nake fatan kamar yadda suka taɓa zuciyata waɗannan baituka za su taɓa zukatan ‘yan uwa, domin baituka ne da suka shafi kishi akan Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na ji a Sheikh Umar Hashim yana cewa, Sheikh Umar Hashim ad-Dimashqi yana faɗan wasu baituka akan Manzo Allah, yana cewa: "Abussukum ya Rasulallahi ba'da asa min jaishi ifkin alal buhtani mu'tazimi, qad hawalu sayyidi inkara sunnatikum wa unziru bilahibin nari wal humami, lan yahdimu sarhaha al-ali wa in kasuru, wa manzilul ibki in namsashu yanhadimi, laula hadithuka lam na'rif shari'atana wa lam nusalli wa lam nahjuj wa lam nasumi, bihadyikum urifat ahkamu shari'atina, ja'at mufassalatan fi la wa fi na'ami, takaffala Allahu bil Qur'ani yahfazuhu, wa qawluka al haqqu sharhun lil kitabi numi." Yace: "Nafti hadisaka ma ishna bi anfusina, narwihi bis sanadil ali bi kulli fami, fa anta ya khaira khalqillahi uswatuna, wa anta jahun lana min kulli mukhtasimi. Fa anta ya khaira khalqillahi uswatuna, wa anta jahun lana min kulli mukhtasimi, wa man yakun bi rasulillahi muqtadiyan lam yabta'is fid dunya yawman wa lam yudami." Abinda malam yake cewa a wannan baituka, yace: "Abussukum ya Rasulallahi ba'da asa," yace, ya manzo Allah, ina yin baƙin ciki akan lamarinka, baƙin ciki akan baƙin ciki, min jaishi ifkin alal buhtani mu'tazimi, saboda rundunan masu ƙarairayi cikin maganganunka wanda suka yi azama gurin ƙetare iyaka da ƙetare haddinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana magana akan mutanen da za su ɗauko maganganun da ba na manzo Allah ba su ƙaga masa, ko kuma mutanen da za su faɗi maganganu na rage darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa: "Qad hawalu sayyidi inkara sunnatikum," haƙiƙa ya manzo Allah, waɗannan irin mutane sun yi ƙoƙari su rinƙa musantawa da sunnoninku. "Wa unziru bilahibin nari wal humami," kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya yi musu gargaɗi da cewa akwai wutan jahannama, akwai wuta mai raɗaɗi da za a saka su a ciki matuƙar suna musantawa da sunnanka da girmanka ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: "Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim." Amalan ya ci gaba da bayani, yake cewa: "Lan yahdimu sarhahal ali wa in kathuru," amma sai dai ba za su taɓa rushe ginshiƙin wannan sunna taka ba ya manzo Allah, wanda yake maɗaukakin al'amari ne, wa in kathuru, kuma komai yawan waɗannan mutane da suke wannan inkari ɗin. Yace wa manzilul ifki, malam yace shi kuma gida na ƙarya da aka gina shi akan ɓata darajar manzo Allah, in namsasu yan hadimi, daga mun zo gurin mu masoyan manzo Allah muka ma shafi gidan, to shi da kanshi kawai zai rushe. Laula hadisu, kamalan ya kawo hujja, yace mutanen nan ba su sani ba ya manzo Allah, ba dan hadisin kan nan ba dai da muke samu, lam na'rif shari'atana, da ba za ma mu san menene shari'ar da Allah ya aiko mana da shi ba a addinance. Walam nusalli, da ba za ma mu yi sallah ba dan ba za mu sanya ake yin ta ba. Walam nahjuj, da ba za ma mu yi aikin hajji ba dan ba za mu sanya ake yin shi ba. Walam nasumi, da ba za ma mu yi azumi ba tunda ba mu sanya ake yin shi ba. Bi hadiyikum, yace manzo Allah, saboda albarkacin shari'an da ka zo da ita ne, urifat ahkamu shari'atina, aka san su wane ne shari'o'i, hukunce hukuncen da shari'an mu ta zo da shi. Ja'at mufassalatan fila wa fi na'ami, shari'an nan da a ƙarƙashin shari'ar ka ne manzo Allah ta zo mana da abin da yake fila wa fi na'ami, akwai abin da aka ce a yi, akwai abin da aka ce a bar shi cikin la da na'am. Yace takaffala Allahu bil Qur'ani yahfazuhu, Allah shine ya ɗauki nauyin Alƙur'ani yake kare shi. Wa qaulukal haqqu sharhun lil kitabi numi, bayanin kuma da aka aiko daga aka karɓo daga gare ka manzo Allah shine ya zamo sharhi ga littafin Allah maɗaukakin sarki. Yace nafdi hadisaka, mu ko za mu ba da Fansan ranmu ga hadisinka duk wanda zai karyata shi. Ma ishna bi anfusina, matuƙar muna rai to da rayi muna raye to da rayukanmu za mu fanshi hadisinka. Yace narwihi bi sanadil ali bi kulli fami, za mu rinka rawaito hadisin ka nan da sanadi maɗaukaki kuma da bakinmu ta kowace fiska. Fa anta ya khaira khalqillahi uswatuna, ya ce ya kai manzo Allah, mu dai a gurinmu kai ne abun koyin mu, wa anta jahul lana min kulli mukhtasimi, kuma kai ne alfarma, kai ne kariya a gare mu ga dukkanin wani da zai zo da husuma ko wata jayayya akan addini, mu sai mu ce masa manzo Allah ya ishe mu. Sa'an nan a ƙarshe malam ya ce wa man yakun bi rasulillahi muqtadiyan, wanda kuwa duk ya kasance shi abin koyinsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, lam yabta isfidduna, wannan ba zai taɓa samun kansa cikin baƙin ciki ba a duniya, wa lam yudami, kuma ba za a taɓa zaluntarsa cikin wani al'amari ba. Ma'ana ba za a ɗauko wani abun da baya cikin addini a kawo mashi ba, matuƙar yana riƙe da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya amfanar da mu, ya shawwaka zukatanmu, ya gyara zuciyoyinmu albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya sada mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.